Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon. So a dangane da wato ma'ana abin ɗinmu, wato classes ɗinmu da muke yi a can, wato wanda muka ce za mu yanke, za a riƙa yin hacking class, wato ma'ana a cikin Telegram ɗinmu. So ina tunanin mun yanke lokacin da za a yi shi zuwa 1 ga wata, sannan kuma 1 ga watan 4 kenan, wato ma'ana 1 April 2022. Ok, so a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi rooting, wato ma'ana ta cikin Termux ɗinka ka yi rooting ɗin waya, ka yi rooting ɗin waya ka idan ba ta ɗaukar wasu application ɗin, ko kuma rooting ɗin ba ta ba rootata ba ce, za ka ga a Termux ɗinka tana ta baka matsaltsalu, so za ka gaza gane mata. Sannan kuma musamman a ce ka ɗauko ta a cikin Play Store, so za ka ga ta zo ne duk da rikice-rikicen da ma baka san da su, baka san wato ma za ka ga wani ya buɗe ta, za ka ga ta yi daban da tashi. So za ka kai kamar ma ba Termux ba ce. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka yi rooting ɗinta, sannan kuma ka yi amfani da ita. Bayan ka yi rooting ɗinta, yadda za ta samu damar da za ta riƙa buɗe maka, wato ma'ana kowane hacking tools da ka ɗauko, sannan kuma za ka yi amfani da shi. Ok, so mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka shiga root, wato ma'ana za ka shiga Termux ɗinka kamar haka. So bayan ka shiga Termux ɗinka kamar haka, za ka ga can an rubuta wato ma'ana root menene PKG, wato ma'ana install root reform. So a wannan rooting ɗin ba wai rooting bane wanda zai baka damar da wai ka za ta zama rootata. A shi wannan rooting ɗin, rooting ne wanda zai baka dama ta yi access ɗin wato ma'ana wasu wato information da ke cikin nata na wato ma'ana Termux ɗin taka, like su Kali Linux, ka san su, kun san su a computer. So sai ka yi installing ɗin sudo cop menene, sannan kuma da su sauran dai jawaban cop menene da su abin nan. Ok, so a wannan yadda za ka bi wato ma'ana ka yi rooting ɗinta. Da farko dai za ka rubuta wato ma'ana apt upgrade update gani update and okay and apt upgraded upgraded upgrade. Okay, so za ku ga ta tafi mana, wato ma'ana upgrading za ta tafi success, domin idan baka yi wannan ba su samu damar da za su baka damar da za ka yi wani accessing din wani abu ba. Ok, so bayan ta yi haka, za ka yi wato ma'ana za ka yi rubuta, za ka yi install pkg install wato ma'ana proot. Ok, so ka kamar haka, sai Musa ka rubuta dot dash y, sai ka danna run. Ok, so za ta wuce maka direct running a nan. Bayan ta maka installing kamar haka, sannan za ka yi wato ma'ana pkg install wget. Ok, wget. Ok, sai ka danna haka. Bayan ka danna kamar haka ta gama, sannan za ka rubuta pkg wato ma'ana install wato sai ka rubuta git. Ok, so git bayan ka yi wato ma'ana run ɗin shi, za ka ga ya kawo ya gama kamar haka. So bayan ka yi wannan abin, za ka fito baya ka gaba ɗaya. Bayan ka fito abin nan gaba ɗaya ciki, so za ka shiga Chrome ɗinka. Bayan ka shiga Chrome ɗinka, ok, so na yi amfani da description, na aje muku wani link a description wanda za ka bi wato ma'ana ka ɗauko wato wannan abin. So amma yanzu kun ga kamar yanzu za ku ga garirin kamar yanzu haka za ka rubuta wato ma'ana, kun ga za mu shiga wannan, za ka rubuta wato ma'ana wannan abin da ku gani, GitHub Ubuntu Termux. Ok, so za mu danna a na farkon haka. Bayan mun danna kamar haka, za ta buɗe mana kamar haka. In kuka lura, za ku ga magana ne akan rooting. So ku gani menene? This is script that allow you to you installed Ubuntu in your Termux ɗinka application without rooted device. So kaga idan ya kasance ba abin da rooted device bace, so za ta baka damar da za ta yi rooting. Ok, so za mu shiga wato ma'ana haka. Kun san na faɗa muku cewa idan ta hakan za ta buɗe muku kamar haka, za ka danna wato ma'ana haka. Bayan ka danna, sannan za ka yi copy link ɗin nan. Bayan ka yi copy link, za mu dawo cikin Termux ɗinmu kamar haka. Ok, so bayan mun dawo Termux ɗinmu kamar haka, za mu yi wato ma'ana za mu danna abin nan git clone. Ok, so kun ga abin nan da muka installing a ciki, wato ma'ana Git ɗin nan. So git clone, sai mu yi wato ma'ana pasting kamar haka. Bayan mun yi haka, za ta taimana wato ma'ana clone into wato Ubuntu. Ga yanan dai tana mana abu nan. So bayan ta yi maka kamar haka, za ka danna ls. So bayan ka danna ls, za ka ga gata nan Ubuntu in Termux. Ok, so za mu danna wato ma'ana cd dot, sai mu copy din wato ma'ana wannan abun. Bayan mun yi copy din shi, sai mu paste din shi kamar haka. Bayan mun yi paste din shi kamar haka, za mu danna ls. So za ku ga yana haka. So yana za ku ga ya nuna wato ma'ana innan sun rubuta koraye, sun yi rubutu koraye wajen su haki haki ɗin nan. So wa'annan kuma ku ga farare haka. So hakan na nuna cewa kenan ba permission akai. So sai ka ba su permission kamar yadda na faɗa muku, chmod. Ok, so za ka iya danna 77 kawai, 7. Ok, bayan kai haka, sai ka yi amfani da wannan wato ma'ana hakan, sai ka ba da permission ɗin shi shi kaɗai. So amma idan kana so ka ba su permission gaba ɗaya, za ka danna wato ma'ana plus, ok, sai ka danna x, sai ka danna wato ma'ana star. Ok, so sai mu yi haka. So kun ga yanan sun koma korayen su. Bayan sun koma koraye kamar haka, za mu danna wato ma'ana dot dot slash. Ok, so bayan mun danna dot slash, sai mu danna wato ma'ana copy can wato wurin Ubuntu dot hash din can, dot sh ɗin nan. So za mu yi pasting kamar haka. Bayan mun yi pasting din shi kamar haka, zai tafi wato ma'ana haka. Za ku ga gashi nan ya wuce mana. Za su ce mana, "Do you want to install Ubuntu in your Termux?" Zan ce yes. Ok, so kun ga nan ta tafi wato ma'ana sauke mana root wato files din. Za ta yi mana haka, za mu dan jira ta ne na dan wani lokaci. Ok, so kuna kallo ku. Ok, so bari mu samu. Ok, so kun ga nan ta gama kamar yanzu haka. Bayan ta gama, zan danna ls. Ok, so ls. So bayan ta wato ma'ana za ku ga nan ta buɗe min ls din. So za ku ga wani abu can, starting turbo. So zan danna wato ma'ana dash menene. Ok, so za bayan mun yi haka, sai mu na slash dash slash, ok, slash dash. So za mu yi pasting kamar haka. So bayan mun yi pasting kamar haka, za mu danna enter. Ok, so za ku ga can ta tai wato ma'ana ta yi rooted. Ok, so in kuka lura, gashi nan komi ya rubuto wato root wato local host. Ok, so kun ga yanda ake rooting. Sannan kuma za ta baka dama duk da za ka yi wani wato abin da kake so a ciki, duk a cikin nan guraren. Ok, so na gode, na gode da kasancewa da kai da mu Bison TV. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa ku tabbatar mu tabbatar da cewa lallai kuna tare da mu. Ok, so mun gode.